Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Wace ce wannan?
Dan Allah mu dan shiga daga ciki.
Babu inda zan je har sai ka gaya min wace ce wannan.
Wannan labarin yana da tsawo, shi yasa nake ce miki mu shiga daga ciki.
Ni kuma na gaya maka ba zan shiga ba har sai ka sanar da ni wace ce ita, kanwarka ce ita ko yanka.
Matata ce.
Me kace?
Ce matata ce.
Matarka?
Eh. Ilham, me kike nufin aikatawa ne?
Kashe ta zan yi.
Ilham, Ilham, menene haka? Ki daina dukanta Ilham, me haka? Ki daina dukanta nace. Ba za ki rabu da ita ba? Ki daina dukanta nace ba. Ki daina dukanta fa nace miki ba.
Salim! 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 Salim, me ke damun ka? Kake wannan ihun?
Ilham, ihu kuma? Ni din?
Kwarai ko kai kake ihu. Har ka kusa dode min dodon kunne.
Ai ban sani ba, ke kin ji ni ina ihun?
Menene yake damun ka? Tun jiya da ka dawo daga ƙauyen nan nake ganin ka wani iri. Ka gaya min gaskiya, menene ke damun ka?
Kaf, ikon Allah. Ni ko me zai sa ni ihu?
Ko aljanu ka kwaso a ƙauyen? Ni fa shi yasa bana son ƙauye. Don ba a raba shi da aljanu.
Haba Ilham, ai ba na jin aljanu ne, watakila kawai wannan gajiyar ce kawai.
Ko a kafa kwaje garin nan ya ci a ce zuwa yanzu gajiyar nan ta sake ka. Don haka ba gajiya ba ce.
Kin ga, ni dai bari in tashi in je in yi alwala in yi sallah.
Idan ka yi sallah, ka yi addu'a sosai. In ma wani ne yake son susuta min kai, duk abin da ya yi Allah ya da masa da abin sa kansa.
To, amin hubbina. Yanzu bari na tashi na je ni alwala ko?
Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Lafiya ka tsaya ka ƙura min ido haka?
Ilham, ashe haka kike da kyau?
Au, da ba ka ganin kyan nawa kenan.
Ina gani mana, amma yau din ne gaskiya kin yi kyau sosai fiye da kowace rana da nake ganin ki.
Na ji daɗi har cikin raina da yawan nan da kai mini.
Ni ma na ji daɗi da kika ji daɗi.
Ina da mata.
To bismillah. Breakfast is ready.
Hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da mata.
Ban ji motsin Buba ba. Yau lafiya kuwa?
Wataƙila ina ga ya fita shago ne da wuri, shi yasa. Na kira shi. Ɗan halak, wataƙila ma shi ne ya zo.
Waye?
Ni ne ko da koma?
A'a, karka komawa zai ce karka shigo, dama yanzu ma magana ka muke yi. Shigo bismillah.
Wato da ban shigo ba za kira ni ba ko? Sai ka gama cika tumbinka.
Kin ji ɗan adam ko? Yanzu fa ƙoƙarin kiranka nake a waya kawai na ji ƙwanƙwasawarka.
To ana san hali idan kana tare da Ilham manta kake da komai.
To wa kake ganin ya kamata ya ba attention ɗinsa sama da ni?
Gaskiya babu.
A'a, idan da akwai ka faɗa mini.
Ina, aiki kaɗai ce, jallin jal. Ta Salim ba da kanki asari, ki je gida ki ce ya faɗi.
Irin wannan kirari da kai mini zan baka tukuici.
To godiya nake Madan Salim.
To shi kenan ko?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Ya kamata ka bar yin wannan tagon. Ka tunkari matsalarka tun kafin matsalarka ta tunkare ka.
Ai tunanin tunkarin matsalar tawa nake a yanzu haka.
Wai ka manta yau ne kamata mu je mu ɗauko Ma'u?
Ban manta ba, ni har yanzu ban gama shiryawa ba.
To shirin da kake yi?
A inda za ta zauna mana.
To ai tun da muka dawo kake cewa in kwantar da hankali na ba zai gagara ba. Kuma gashi ne ma yake gagara. Kawo Modibo ne. Kuma na san maganar ɗauko Ma'u zai mun.
A to daga mana, daga mu ji me zai ce.
Assalamu alaikum. Kawo na gane ka, ina da number ka. Eh yau ne kawo, yau ne. Yanzu haka batun zuwa ɗauko ta muke kawo. Za mu zo insha Allah. Sai gobe za mu zo kawo insha Allah. Amin amin kawo, amin. Mun gode. Zai ci insha Allah.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na kisha.
Yanzu Salim, idan muka ɗauko ta goben, a wani gida za mu ajiye ta?
A gidana mana, a gidana za a ajiye ta.
Wani gidan naka?
Gidana dai mana. Ka san gidan nawa ba?
Gidanka ko gidan Ilham?
To shikenan gidan Ilham nan zan ajiye ta.
Kar ma ka soma ko da wasa, domin ka san babu yanda za a Ilham ta bar Ma'u ta zauna a cikin gidanta.
To ni dai a yanzu ba ni da halin da zan iya kama mata wani gidan. Domin kaga ai ba zan iya barinta a ƙauye ba. Tunda su kawo sun fara yin magana, dole kawai in kawo ta ta zauna a wannan gidan kawai ya fi.
Salim, ba zai taɓa yiwuwa Ilham ta zauna da kishiya ba. Ko ka manta wace ce matarka ne?
Buba, ina mai tabbatar maka zai yiwu. Abinda nake so da kai kawai wannan ne naka, ka zira min idanuwa kawai shine. Kawai.
Ba asirina.
Ilham?
Na'am.
Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari tas.
Buba ya huta da gorin da kike masa. Jiya an ɗaura masa aure.
Aure fa kace an ɗaura masa?
Ƙwarai da gaske.
To amma ya za a yi Buba za a ɗaura masa aure ba mu sani ba. Wannan wani irin aure ne haka bakatatan?
Haka al'adar garin su take. Yawanci sai ranar da za a ɗaura auren ake gaya musu. Wani ma ba ma a faɗa sai an ɗaura auren.
Amma gaskiya wannan al'adar tasu ba ta yi ba. Yanzu shi Buban yana ina?
Yana falo shi da amaryar tasa.
To bari na gama kwalliya sai mu je mu same su. Oh, su Buba an zama angon dare ɗaya.
Amma kin san wani abu? Bayan haka fa ya nemi alfarmar in ba sa ɗaki ɗaya su zauna shi da amaryar nan tasa. Har zuwa lokacin da Allah zai ba sa ikon ya kama gida, amma fa sai kin amince. Ya kike gani?
Amma dai ka san duk abin da zai kama ce gidana bana so ko? Shi yasa ko ƙawayena ban yadda su zo gidana ba.
Buba ba shi da komai Ilham, kuma bayan haka kin san fa ba shi da kowa a garin nan in ba mu ba. Kuma kin san dai ni kaɗai ne wanda zan iya taimakonsa.
Ni ban hana ka ka taimake shi ba. Kawai ni dai zaman matarsa a gidan nan ne zai sa ta dinga ganin ka.
Haba Ilham, yanzu ashe babu daɗi ni nake barin Buba har yake ganin ki? To menene ma idan matar tasa ta gani? To cinye ni za ta yi ko menene?
Ina da mata, ina son abata.
Wai ko kin manta ne ko fa ba a gidan nan take ba, yanda nake abokinsa dole fa za ta gani. Haba Ilham, kar fa ki manta da matsayin Buba a gurina da gurinki. Idan fa muna da hali, ke babu abin da Buba zai nema ba mu yi masa ba a rayuwa. Na san ba jimawa za su yi ba, dan na san zai yi ƙoƙari ya samu inda za su zauna very soon. Please. Kin ji? Please.
Amma sai dai mu bar musu wancan falon da wancan ɗakin saboda bana son ta dinga ganin ka.
Yauwa my love, ko kefa, kin ga har na ji daɗi.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Masha Allah. Ah, kaga ango mijin amarya. Congratulations Buba. Allah ya baku zaman lafiya.
Ilham, kin ga amarya Buban nan ko?
Na ga amarya. Sannan amarya. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya baku zaman lafiya. Ki saki jikinki fa, nan kaman gida ne.
Ilham kenan. Ai kin san Fulani fa da kunya. Sai a hankali za ta zama ita ma 'yar gida.
To ai shikenan. Buba, har na fara mita cewa ya za a yi kai aure baka sanar da mu ba. Sai Salim yake ce mini kai ma baka san da auren ba sai jiya.
To ya za a yi? Kin san mu Fulani sai a mutum aure ma bai sani ba.
To Allah ya sanya albarka. Bari na je na kawo muku drinks.
Yana da kyau.
Ban gane me ke faruwa ba.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mun asiri, so nake ka zama mijin Ma'u yanzu. Ka taimaka, ka taimaka. Na wucin gadi ne, kar ka ba.
Ina san kina yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a far.
Kisan ɗan sanda a cikin bainar jama'a wannan aiki ne na ƙananan shegu.
Sai yau na tabbatar da cewa kwakwalwar kifi ta fi taka ja.
Dole gaban ki ya faɗi.
Kai ba hukuma ba, ni ba mai laifi ba, kawai dan na ganka sai gabana ya faɗi.
Ka sani gudun da babu tsira tamkar makawan doki.
Shut up your mouth! If you talk to me again, I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokon kanka. Ware!
Na gama aikina, zan tsallake zuwa aikina na gaba wanda ya fi wannan muhimmanci.
Wanne kenan?
Kama Golden.
Kai?
A bani saraka saboda yaro da ganin ka dan babban gida ne, dan manyan mutane, dan malamai.
Gaskiya kina da jarumta.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, Golden.
Ina ka samu wannan suna?
A duniya.
Waye kai?
Adam Ismail.
Ba suna ba, ina nufin matsayi.
Sai wani lokaci.
Kira shi yanzu, ki sa hands free don mu takin shi.
Wannan lambar da aka kira an daina aiki da ita kuma an rufe ta har abada, ba za ta sake aiki ba. Tililintin.
Bayan ya ɗauke Usman, ka haɗa masa da mota?
Ni kaɗai nake yaki.
Saboda ya ji daɗin gudanar da harkokinsa kenan cikin sauƙi.
Amma idan na yi zabarinsa, tukuicin me za a bani?
A duk inda masu irin sana'ar mu suke, sai sun zama a ɓoye.
Kodin ne. Ashe kemis ɗin naki miyagun ƙwayoyi ake siyarwa ba magani ba?
Iya kodin ɗin ne kawai, shi ma kuma kuskure ne.
Oke oga, ba matsala.
Ban san ta ba, ban taɓa haɗuwa da ita ba, ban taɓa haɗa hanya da ita ba. Ki ƙara ce min ba matsala, so da ba zan haɗu da ita ba. Koma! Na daina maka aiki, gashin kai na zan raka ci, ni ma oga ne.
'Yan sanda suna neman Ahmad. Ana zargin shi da ya kashe matan abokin shi, sannan kuma ya garkuwa da abokin.
Gaskiya ba ƙaramin jika mana aiki kai ba wallahi.
Gaskiya ni na yi da na sani tsinta kaina a cikin wannan halin.
Ai baka ga komai ba.
Iyalina take.
Abba, na ga ka shigo kana far'a.
Wata kwangila da na taɓa baku labarin mai girma gwamna zai bani, an bani ita.
So nake kawai ka saya min gida a Dubai.
Ni kuma Abba, Bugatti nake so ka saya mun.
Ni private jet nake so ka saya min grade.
Iyalina.
18,000 ɗin da ka ce zan fara ɗauka, zan rinka ɗaukan ta ne duk bayan awa.
Na ma'aikaci ƙarami, musamman cleaner, shine 18,000 a wata.
Ta ya ni ina matsayin ɗanka in je ƙasar waje in yi karatu, in yi digiri har guda biyu, in dawo sannan kuma in bige a matsayin kilina a riƙa ɗaukan naira 18,000 ana biya na?
Kawai sai ka riƙa ce kamar kai kaiwa.
Inda ka haɗu da mutum sai ka nemi ka zabga masa maula.
Maula sana'a ta kenan, ni da ita nake cin abinci. Ko a mafarki kuka da ni, nemi abun bani tun wuri saboda mu rabu lafiya.
Na ce ku ne garin nan, ku ne idan binni.
Hatta kasuwanci zaka ce sai ka samu malami ka tambaye shi, wallahi wata sa rigar da zaka sa masa ya ce haramun ce karkasa.
Wallahi na tashi ne abu bani da ko sisi.
A ɗauki salaran kuma ka dinga ce mai kai da kuɗinka.
Ko a iyakatin waya ma wallahi sai in saka ni nan 18,000.
To yanzu kana so ka riƙa ɗaukar miliyan 18 kenan ko?
Ai shi talaka ba ɗan goyo ba ne. Ka san tsakanin talaka da mai kuɗi ba fa a shiri dama. Duk inda mai kuɗi wuce sai ka ji talaka ya zage shi.
In ba aminin ka ba, babu wanda za a je a ci maka mutunci a zage ka ya zo ya faɗa maka.
Kyas in na ji an faɗa a kanka, in dai ba alheri ba ne, zan zo in gaya maka kuwa.
Ina so ku samo min mutum, mutumin kuma wanda kuka san komai game da shi, kuka san shi back and front. Duk wata tambayar da na yi muku a kansa, lalle kuna da amsarta. Kwana 2, idan kuka gota kwana 2 ko da da awa 2 kun waɗi.
Sunan wa ya dace mu kai?
Baba mana.
Yaushe ka samu taɓin ƙwaƙwalwa har zaka ce a kai sunan baba a je a damfare shi?
To in ba shi ba, wa ka sani wanda muke da tabbacin duk tambayar da suka yi mana akan shi za mu yi amsa?
Waye wannan?
Ya miskini ne, na zo ne ɗan yangwal ne na.
Ɗan yangwal?
Taimaka mana saboda Allah da Allah.
Da Allah wuce kai, ba mu da canji.
Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba.
Yanzu gonaki nawa suka rage mu a garin nan da ban mallake su ba?
To ranka ya daɗe, a garin nan har da wanda zaka sa a gaba kana buƙatar ka gan shi a rana baka gan shi ba?
Babu.
Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan, mu mun san bai da kuɗin biya yanzu.
A ba shi ita.
Zan je in kwaɗa masa sallah.
Cinikin biri a sama shi ke sa makwaɗaicin ɗan kasuwa yawo a rana. Lissafin mai kuɗi da talaka baya zuwa iri ɗaya, domin ku a koda yaushe ƙididdiga su ba iri ɗaya bace. Mai kuɗin ƙauye.
Nan fa yanzu da Allah zai sa nan ka yi stadium temple daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa.
To ka samu da za a yi?
A Ni so nake yi.
Kumbiya kumbiya za a yi.
Kana cin gwamna sai ka dora ni kansila. Ko ba a zaɓen ba.
PE za a baka. Ga gwamna ga PE.
Allah ƙara lafiya.
Fara rubutawa, ina neman 30.
Yana neman 30,000.
Idan na baka 30,000 zaka dawo min da 50,000. Ba mutunci ne da ba kan kuɗi ne.
Ya yi amfani da arzikin da yake da shi yana shata layi a cikin unguwarsu. Ya yi amfani da arzikinsa yana shata layi ga dukkan wanda ya tunkaro shi. Mai kuɗin ƙauye.
Na alƙur'an da inda yake ajiya. Daddagaren baya kuɗin makari ne.
Wani irin gari kuma? Kai wani lokaci ci da kai bai karamar hukuma.
Wallahi tallahi mai gida ban san ya shigo ya ɗauki abincin nan ba.
Alhaji ne gatan ka, ka taka wanda kake so, kai abin da kake so a garin Dalai.
Malama, ki ɗebo kayanki mu tafi.
Ka zo har cikin gidanmu?
To kar ki fito.
Ba zan tafi ba.
A buɗe rubutu kenan.
Wa rubuta?
Akwai sa hannunka.
Mai kuɗin ƙauye. Baƙin ciki, jahilci da kuma tantagaryar rashin mutunci. Mai kuɗin ƙauye.
Ka san muna bin babanka bashin gona biyu. Gonar da ike noma ba tashi bace, tamu ce. In ya noma a raba kayan abincin uku, ikai biyu gidan Alhaji mun kaila, i riƙe ɗaya. Ka san da haka?
Mashiryin shirin Suleiman Michael, mataimakin mai ba da umarni Ayatullahi Tagi, ba da umarni Kamsu Mati.
Hey man, ai zarrata ba'una. Ni ne nan hukum sa sai go ta kwandigilo malibiya Allah ta riziki wa riziki onono.
Mai kuɗin ƙauye. Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku shi duk ranar Laraba, misalin ƙarfe 8 na dare. Mai kuɗin ƙauye, mai kuɗin ƙauye.
Eh, muna kan titin, amma na kira wayan shi kuma a kashi.
Sun kira wayar shi a kashi. Su dawo kan babban hanya da suka bari. Kwana ta uku.
Za mu yi haka.
Hannunku na hagu.
Ok, to ba damuwa.
Subhanallah, akwai matsala. Me kuma ya faru? Ya sauka daga kan hanyar da za ta kai shi ofis. Me yasa mutumin ne yake so ya ba mu ciwon kai ne?
Kin jin da muka yi da inspector ko?
Subhanallah.
Sai ta sake shiri.
Ki yaudaro shi domin ya dawo ofis.
After a long series of Jamila Makira, Crime says the die is not cast.
Buɗe fa kika ce.
Jamila Makira.
Ba mun yi alƙawarin da kai zaka riƙe min 'yata amana ba?
Sakan mariga.
Na ƙi da sakan ma rigar.
Billahi lazi ka ban mamaki sa ƙwarai da gaske.
Ka ci amana ta.
Kamar na san wannan muryar.
Wace?
Wannan muryar bakon.
Waye shi kuma wannan?
A nan gidan?
To me ya haɗa shi kuma da Alhaji Sada?
Alhaji Sada su suka haɗa baki da Zalbi aka ɗauke yarsa.
Kurin mu rabu da kes ɗin nan.
Allah bai shi ne.
Wa?
Alhaji Sada ba shi da imani.
To kuma ba za ta ƙyale ka.
Makira comes with another unbelievable tricks of crimes. Find out how a culprit rescued a suspect from a police custody. Jamila Makira Season 2.
Gaskiya akwai ayar tambaya akan ta sosai.
Ba na buƙatar ansa sallamar ki.
Ni ban cancanta haka ba kenan?
Ba ta hanyar aure aka same shi ba.
Ku bi diddigin layi na yanzu.
Salmanu kawai nake so ka bani.
Gwara na rasa aiki na.
Za ta iya wani Salmanin take nufi.
Za a yi ta ta ƙare.
Kamar ya kenan?
Amma ban so za mu rabu da kai a haka ba.
Yalla bai, ban gane me kake nufi ba.
Zan fitar da kai daga nan gurin.
Kin tafka babban kuskure.
Na'ibawa, titin masallaci, gida mai lamba 234, tana zuwa koyarwa Islamiyya a unguwar.
Maza ki duba min inspector yana ina.
Kina tare da mu ko?
Da alama akwai wani babban al'amari da yake gudanarwa a cikin wannan unguwar.
Brothers Fine Multimedia continues with the investigative series Jamila Makira.
Na roƙe ka ka ba mu haɗin kai tun kamun inspector ya dawo.
Dan Allah ku rabu da ni tun kafin inspector ya dawo.
Me haka?
Ni ma ban sani ba.
Ku samu a cikin wannan al'amarin.
Ki san dabarar da zaki masa.
Matukar wahala.
Ba shi da wahala zuge. Wannan kasadar dole ne mu tunkare ta suri.
Ya zamu da ita to?
Salmanu yana hannun hukuma.
Za mu iya fuskantar matsala a cikin wannan aikin.
She deceived police and also deceived her partner in crime. How the mess will end up?
Dole da shi za mu yi amfani.
Awa nawa gare mu yanzu?
Mu je mu same shi.
Kar mu zo mu samu matsala fa.
Da tana asirin mu ya tono.
Wai ya aka yi haka ta faru ne?
Ai wannan inspector shege ne.
Produced by Ali Bates.
Yana cikin gidan nan
Out in Jamila Makira.
Mun kawo ka nan ne saboda tsaro.
Dan Allah su waye ku?
Za ka fuskanci inda muka dosa. Wannan matsala ai ba daga ke bace.
Jamila Makira, story, screenplay and directed by Malam Amin Asraf.
Babu mutum da ta ci galaba a kaina.
Wannan kuma wace ce?
Jamila Makira kenan.
Jamila Makira Season 2 hits your screen soon.